Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, ga labaran Sky Media 101. Yau take Laraba, 29 ga watan Safar shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 12 ga watan Agustan shekara 2026. Ga kanan labaran. Gwamnatin jihar Kebbi ta raba motocin sufuri ga manyan makarantun jihar. Jam'iyyun adawa na ƙoƙarin ƙulla ƙawance domin zaɓen shekara ta 2027. Hare-haren Rafin Makoko ya ƙara jefa gwamnatin jihar Kebbi cikin matsin lamba a kan tsaro. Girgizar ƙasa ta yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama a ƙasar Colombia. Yanzu kuma ga cikakken labaran. Gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki wani sabon mataki na rage ƙalubalen sufuri da ɗalibai da ma'aikata manyan makarantun jihar ke fuskanta. Gwamnatin ta raba motocin sufuri ga wasu manyan makarantun jihar a wani matsayin ɓangare na matakan da ke da wato take ɗauka domin rage wahala da kuma nauyin kuɗin sufuri da ɗalibai da ma'aikata ke fuskanta a kullum. Ana sa ran wannan shiri zai samar da sauƙin zirga-zirga ga ɗalibai da ma'aikata tare da inganta halartar ƙoƙarin harkokin wato karatu da sauran ayyukan ilimi. Ga cikakken rahoto tare da wakiliyarmu Asma'u Salihu Yawuri.
Gwamnatin jihar Kebbi ta baiwa manyan makarantun gaba da sakandare guda bakwai da ke jihar Kebbi sabbin motocin bus a wani mataki na magance matsalolin sufuri da ɗalibai da ma'aikata ke fuskanta. Wannan tallafin na nufin samar da ingantaccen aminci da sauƙin sufuri ga ɗalibai da ma'aikata, musamman waɗanda ke zirga-zirga tsakanin makarantu, wuraren kwanan ɗalibai da sauran sassan garuruwa. Ana sa ran motocin za su rage matsalolin sufuri tare da taimakawa ɗalibai wajen samun damar halartar lakcoci, jarabawa da sauran ayyukan karatu cikin sauƙi. Wannan matakin ya nuna ƙudurin gwamnatin jihar ta fuskar inganta jin daɗin ɗalibai da kuma samar da kyakkyawan yanayi na karatu a manyan makarantun jihar akan tafarkin da aka samar da su ga manyan makarantun. Masu ruwa da tsaki a fannin ilimi sun bayyana cewa wannan matakin ya zo a kan lokaci, ganin yadda matsalar sufuri ke kasancewa ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke shafar rayuwar ɗalibai. Ɗaliban za su samu sauƙin dogaro da motocin haya na kasuwanci, yayin da cibiyoyin karatu za su samu ƙarin damar gudanar da harkokin ilimi da na yau da kullum cikin sauƙi. Makarantu bakwai ne suka amfana da wannan shirin, inda ake sa ran za a yi amfani da motocin bisa la'akari da bukatun sufuri na kowace makaranta. Gwamnatin jihar ta bayyana cewa wannan tallafin na daga cikin ƙoƙarin ƙarfafa harkokin ilimi na inganta walwalar ɗalibai da cibiyoyin da suka amfana a faɗin jihar. Motocin ba wai hanyar sufuri ba ne, wani muhimmin mataki ne na rage ƙalubalen zirga-zirga da kuma taimakawa wajen samun ingantaccen tsarin karatu. Daga birnin Kebbi, Asma'u Salihu Yawuri, Skylight Media 101.
To madalla, an gaishe da Asma'u. Yayin da Najeriya ke tunkara babban zaɓen 2027, manyan 'yan adawa na ƙara neman hanyar haɗa kai domin ƙalubalantar jam'iyyar APC. A ɓangaren tsaro kuma, sabbin hare-haren 'yan bindiga na ƙara jefa al'umma da hukumomi cikin damuwa. Haka kuma gwamnatin tarayya na ci gaba da kare manufofinta na gyaran tattalin arziki duk da ƙorafe-ƙorafen 'yan Najeriya kan tsadar rayuwa. Domin jin cikakken rahoto, bari sada ku da wato wakilinmu Usman Bello.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da wasu manyan 'yan siyasa na jam'iyyun adawa sun ƙara inganta tattaunawar da suke yi domin samar da ƙawance guda ɗaya na 'yan adawa wanda zai kalubalanci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. Tattaunawa na ƙunshe ne Da manyan jigajigan 'yan adawa, inda suke duba hanyoyin da za su shawo kan rarrabuwar kawuna da ke tsakaninsu tare da samar da wata babbar ƙungiya ko jam'iyya da za ta iya fuskantar jam'iyya mai mulki da ƙarfin gaske. Wannan na ci gaba da zuwa ne a daidai lokacin da ake samun sauye-sauyen siyasa tsakanin jam'iyyun adawa, yayin da jam'iyyar ADC ke ƙara zama muhimmiyar kafa wajen tattaunawar samar da ƙawancen. Harin da 'yan bindiga suka kai a yankin Rafin Makuku a ƙaramar hukumar Sakaba a jihar Kebbi ya ƙara jawo hankalin jama'a kan matakan da gwamnatin jihar ke ɗauka wajen magance matsalar tsaro. Rahotanni sun ce a yayin arangama da jami'an tsaro da 'yan bindiga, 'yan sanda 10 da farar hula biyu sun rasa rayukansu, yayin da jami'an tsaro suka ce an kashe 'yan bindiga 17. Lamarin ya sake farfaɗo da damuwa kan tsaron al'umma da ke yankunan karkara, musamman waɗanda ke kusa da iyakoki da ake fama da hare-haren 'yan bindiga. Gwamnatin jihar Kebbi ta ce tana ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da hukumomin tsaro domin daƙile hare-hare tare da tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Harin na Rafin Makuku ya kuma ƙara matsa lamba ga gwamnatin jiha da hukumomin tsaro, yayin da mazauna yankunan da abin ya shafa ke neman a ƙara matakan kariya da kuma dawo da zaman lafiya mai ɗorewa. A nan kuma za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ci gaba da kare manufofin gyaran tattalin arziki na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, duk da ci gaba da fuskantar matsin rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki da ke jefa 'yan Najeriya cikin wahalhalu. Gwamnati ta ce matakan da ta ɗauka, ciki har da cire tallafin man fetur, daidaita tsarin canjin kuɗi da kuma sake fasalin tsarin samun kuɗaɗen shiga, sun zama wajibi domin farfado da tattalin arzikin ƙasa da kuma samar da tubalin ci gaba mai ɗorewa. Shugaban hukumar tara haraji ta Najeriya, Zacch Adedeji, ya bayyana cewa ba tare da waɗannan sauye-sauye ba, kuɗin tallafin man fetur kan iya kai wa naira tiriliyan 53, yayin da darajar dala ta iya kai kusan naira 3,500. Sai dai duk da waɗannan hujjoji na gwamnati, har yanzu miliyoyin 'yan Najeriya na fama da tsadar abinci, man fetur da sauran muhimman abubuwan rayuwa. Gwamnatin Tinubu ta ce gyare-gyaren da take aiwatarwa na da muhimmanci wajen samar da tattalin arziki mai ɗorewa, yayin da 'yan adawa ke ci gaba da sukar tasirin sa ga rayuwar talakawa. Daga birnin Kebbi, Usman Bello, Skylight Media 101.
To madalla, Usman. A fannin tattalin arziki da kasuwanci, bankin masana'antu na Najeriya wato BOI ya ƙaddamar da shirin tallafin kuɗi na naira biliyan 2 domin baiwa 'yan bautar ƙasa damar kafa sana'o'i da damar da samar wato da ayyukan yi. A wani ɓangare kuma, Japan ta ware dala miliyan 3.5 domin tallafawa Najeriya wajen samar da ingantattun irin shinkafa, a wani mataki da ake sa ran zai ƙara yawan amfanin gona tare da taimakawa ƙasar wajen bunƙasa samar da abinci. Wakiliyarmu Zainab Shehu na ɗauke da ƙarin bayani.
Bankin Masana'antu na Najeriya BOA ya ƙaddamar da wani shirin tallafin kuɗi na naira miliyan 2 domin taimakawa 'yan bautar ƙasa wato NYSC wajen kafa da bunƙasa ƙananan sana'o'i. Shirin, wanda aka samar tare da haɗin gwiwar NYSC, na da nufin baiwa matasa 'yan kasuwa damar samun jari mai sauƙin sharaɗi, samar da ayyukan yi da kuma ƙarfafa harkokin kasuwanci a tsakanin matasa. Shirin ya zo ne a matsayin wani mataki na ƙarfafa Skills Acquisition and Entrepreneurship Development SAED, wanda ke baiwa 'yan bautar ƙasa horo da dabarun dogaro da kai. Gwamnatin Japan ta ware tallafin dala miliyan 3.5 domin ƙarfafa samar da ingantattun irin shinkafa a Najeriya, wani yunƙurin na tallafawa samar da abinci da bunƙasa noma. Za a gudanar da shirin ne ta National Cereal Research Institute NCRI da ke Badeggi a jihar Neja, inda za a ƙarfafa samar da iri na asali da inganci ga manoma da za su yi amfani da shi. Tallafin zai kuma haɗa da samar da kayan aikin noma na zamani da suka haɗa da taraktoci, injinan dasa shinkafa da girbi, na'urorin gwajin iri da kayan lura da yanayi, tare da horas da ma'aikata. Gwamnatin Japan ta ce ingantaccen iri na da muhimmiyar rawa wajen ƙara yawan amfanin gona, inganta samun abinci da kuma ƙarfafa sarƙar darajar shinkafa a Najeriya. Rahoton ya bayyana cewa an sanar da tallafin ne a ranar 12 ga watan Agustan 2026. Daga birnin Kebbi, Zainab Shehu, Skylight Media 101.
To da rahoton Zainab kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda za ku ji cewa Colombia na ci gaba da aikin ceto da farfadowa bayan wata mummunar girgizar ƙasa da ta yi sanadiyar wato mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu. A gefe guda kuma, Amurka ta ƙara tsaurara matakan shiga da fice, inda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce ta soke biza ga sama da mutane 1,075 a wani mataki da gwamnatin shugaba Donald Trump ta ce yana da nasaba da tsaron ƙasar da kuma karya dokokin shige da fice. Ga dai cikakken rahoton tare da wakiliyarmu Halima Bashir.
Girgizar ƙasa mai maki 7.4 ta afku a yammacin Colombia ta yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama, yayin da jami'an ceto ke ci gaba da aikin neman waɗanda suka makale ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Rahotanni na baya-bayan nan sun ce adadin waɗanda suka mutu ya haura 180, yayin da dubban mutane suka jikkita, sannan wasu kuma har yanzu ake nema. Garuruwan Cali, Pereira, Manizales da Quibdó na daga cikin wuraren da suka fi fuskantar ɓarnar. Gwamnatin Colombia ta tura jami'an ceto da sauran kayan agaji zuwa wuraren da abin ya shafa, yayin da wasu ƙasashe suka fara bayar da tallafin gaggawa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ta soke bizar sama da mutane 1,075 bayan da shugaban Donald Trump ya dawo kan mulki, a wani mataki na ƙara tsaurara dokokin shiga da fice. Ma'aikatar ta ce yawancin waɗanda aka soke wa bizar sun haɗa da mutanen da suka karya sharuɗan bizar, suka aikata laifuka, suka aikata damfara ko kuma aka ɗauke su a matsayin barazana ga tsaron ƙasa. Wasu daga cikin laifukan da aka ambata sun haɗa da fashi, amfani da miyagun ƙwayoyi, cin zarafi, damfara da sauran manyan laifuka. Gwamnatin Trump ta ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarinta na ƙarfafa tsaron ƙasa da kuma tsaurara dokokin shiga da fice, yayin da masu karya haƙƙin bil'adama ke nuna damuwa kan yadda ake aiwatar da manufar da kuma yiwuwar ta shafi wasu ba tare da isasshen dalili ba. Daga birnin Kebbi, Halima Bashir Ibrahim, Skylight Media 101.
Wato a yau harkar nishaɗi da fasahar ƙirƙire-ƙirƙire na ci gaba da samun tagomashi yayin da ake ƙara samun dama ga matasa da masana'antar fina-finai a Najeriya. A wata ziyara da ƙungiyar fina-finai ta ƙasashen Turai ta kawo a Kano, ta sake jaddada muhimmancin ƙungiyar Kannywood wajen samar da ayyukan yi da bunƙasa hazaƙar matasa, yayin da wani matashin ɗan wasan kwaikwayo ya ɗaga tutar Najeriya a gasar duniya a ƙasar Amurka. Ga cikakken bayani kan waɗannan labarai daga bakin Hamza Ibrahim Gandi.
Wata tawaga daga Tarayyar Turai ta kai ziyara Kano Film Village, inda ta nuna goyon baya ga masana'antar Kannywood bisa irin gudunmawar da take bayarwa wajen samar da ayyukan yi, bunƙasa ƙwarewar matasa da kuma samar da damammakin tattalin arziki a arewacin Najeriya. Tawagar, ƙarƙashin jagorancin jakadan Tarayyar Turai a Najeriya da ECOWAS, Gautier Mignot, ta gana da masu shirya fina-finai, 'yan wasa da hukumomin da ke kula da masana'antar. A yayin ziyarar, tawagar ta kuma bibiyi yadda ake shirya wani fim mai suna Hindatu, wanda ke magana kan wata yarinya da ke ƙoƙarin ci gaba da karatunta duk da matsin lambar da take fuskanta daga iyayenta. Hukumar kula da fina-finai ta jihar Kano ta ce Kannywood na taka muhimmiyar rawa wajen samar da ayyukan yi ga matasa, yayin da Ali Nuhu ya jaddada muhimmancin masana'antar wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙirƙire-ƙirƙire. A nan kuma, ɗan wasan kwaikwayo ɗan Najeriya mai shekaru 12, Chibuchi David Francis, ya lashe lambar tagulla a fannin wasan kwaikwayo a gasar World Championship of Performing Arts shekara ta 2026 da aka gudanar a Las Vegas ta ƙasar Amurka. Chibuchi ya wakilci Najeriya a gasar da ta haɗa matasa masu fasaha nishaɗi daga ƙasashe sama da 80, inda suka fafata a fannoni daban-daban, ciki har da wasan kwaikwayo, waƙa, rawa da tallar kayan sawa. Nasarar ta ƙara sanya sunan matasan Najeriya taswirar nishaɗin duniya, tare da nuna muhimmancin baiwa matasa dama da tallafi domin bunƙasa baiwarsu. Daga birnin Kebbi, Hamza Ibrahim Gandi, Skylight Media 101.
A fagen wasanni, wani lamari mai ban mamaki ya faru a ƙwallon ƙafa ta Najeriya, yayin da ɗan wasan Katsina United Chinedu Uzo ya nuna alamun rai ya yi halinsa Bayan an fara bayyana mutuwarsa sakamakon wata lalura da ta same shi a filin wasa. A wani ɓangare kuma, hankalin masu sha'awar ƙwallon ƙafa ta mata ya karkata ga fafatawar da ke tsakanin Super Falcons ta Najeriya da Banyana Banyana ta Afirka ta Kudu, yayin da ƙungiyoyin biyu ke shirin karawa a wata muhimmiyar wasan neman gurbin shiga gasar duniya. Bari in sada ku da Zakariya M Tukur wanda ke ɗauke da cikakken rahoton wasannin.
Dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United, Chinedu Ozo, ya nuna alamun rai bayan da aka fara bayyana cewa ya rasu sakamakon wani yanayin gaggawa da ya same shi yayin wasan sada zumunta da ƙungiyar Niger Tornadoes. Rahotanni sun ce an kai Ozo asibiti bayan ya faɗi a filin wasa, inda cibiyoyin lafiya biyu suka tabbatar da mutuwarsa. Sai dai daga bisani aka ga ya fara motsi a ɗakin jinyar gawarwaki, lamarin da ya sa aka garzaya da shi babban asibitin Katsina, inda yake karɓar kulawa a sashen kula da marasa lafiya masu tsanani. Lamarin ya girgiza duniyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, inda ƙungiyoyi da dama, ciki har da tsohuwar ƙungiyarsa da wasu ƙungiyoyin gasar Premier Najeriya, suka riga suka fitar da sakamakon ta'aziyya kafin daga bisani aka samu rahoton cewa ɗan wasan yana raye. Tawagar Super Falcons ta Najeriya na shirin karawa da Banyana Banyana ta Afirka ta Kudu a wasan play-off da za a gudanar a ranar Alhamis 13 ga watan Agusta a gasar cin kofin Afirka ta mata ta shekara ta 2026. Wasan na da muhimmanci sosai domin ƙungiyoyin biyu na ƙoƙarin samun ci gaba da burinsu na samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta mata ta shekara ta 2027. Super Falcons, wadda ke riƙe da kambun zakarun Afirka, za ta nemi amfani da wasannin nahiyar domin doke Afirka ta Kudu, wadda ita ma na daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta mata a Afirka. Wasan na zuwa ne bayan Najeriya ta sha kashi a hannun Kamaru da ci 1-0 a matakin gasar, yayin da Afirka ta Kudu ke neman tabbatar da matsayinta na a fafatawar neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Ƙarshen labarun wasannin kenan. Zakariya M Tukuru da gidan talabijin ɗin Skylight Media 101.
To madalla, ƙarshen labaran kenan, amma sai dai kafin mu yi sallama ga maimaicin muhimman kanin labaran. A cikin labaran namu kun ji cewar gwamnatin jihar Kebbi ta raba motocin sufuri ga manyan makarantun jihar. Jam'iyyun adawa na ƙoƙarin ƙulla ƙawance domin zaɓen shekara ta 2027. Duk da a cikin labaran namu kun ji cewar hare-haren rafin Makoko ya ƙara jefa gwamnatin Kebbi cikin matsin lamba a kan tsaro. Da ƙarshe kun ji cewa girgizar ƙasa ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a ƙasar Colombia. Ƙarshen labaran kenan, sunana Aisha Aliyu Brigade nake cewa mu kasance lafiya.